Rasulullah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa a wannan masallaci, Masjid Ansar Sahaba Kontagora, wanda ke nan unguwar Nasarawa ɓangaren kudu, purposely domin karatu ainihin wato mawsu'at Amrad Lisan is a book in which yana rehabilitating ɗin ainihin wata aqwal ɗinmu, maganganunmu daga negativity zuwa positivity. Wanda ke cewa insha Allah, kamar yadda kuka sani, za mu tashi a kan matashin hal mustami' sharikun fil ghiba. Aiwa? Wato shin al-mustami', kai da kake zaune kake sauraron mutane suna da discussing, suna magana, suna hira na duniya, hira kowace ma irin hira ne, amma a hirar suna yi ne suna cin naman mutane, suna gulman mutane, suna tsegumi haka kawai siddan. Sharikun fil ghiba, shin mai sauraro wanda ke zaune gehe zai yi tarayya da waɗannan mutane a zunubin da suke yi na wannan gulman da suke? Shi ne hal mustami', hal mustami', shin mai sauraro kuma ita al mustami' wanda zai zauna yana saurare ko kuma ya tsaya yana jin su, yana ya kasa kunne yana sauraron su. A shariku fil ghiba, shin zai tarayya da su a cikin ainihin watan maganganunsa da suke yi na ainihin wato gulma da zunuban da za su samu? Ya ƙulin Nawawi, al'imamun Nawawi yana cewa rahimahullah, Allah ya ji kanshi. I'lam, ka sani, annal ghiba, lallai giba da ke ganin ta, wato gulma, kama yahrumu ala al-mughtab, kamar yadda yake zama haramun akan ainihin wato al-mughtab, wanda yake gulman, zikruha, ambatanta, yahrumu ala sami istima'iha, yana haramta akan mai sauraro saurarenta. Watan kamar yadda yanzu kai ɗin da ke yin gulman kai tsaye da ita ɗin da za ta tsaye gumi kai tsaye, kaga haramun ne ko? To kai ma ɗin da za ka zauna ka kasa kunni kana sauraro ana gaya maka kana jin daɗi, haramun ne gaɗa. Shine abin da ake faɗa nan. Kada ka ce, "A to ai ba ni na faɗa ba, ni saurare ne nawa." A'a malam, kai ma ka yi tarayya ciki. Wa iqrariha, da kuma tabbatar da ita, wato kana saurare kuma kai kamar indirectly kana tabbatarwa ne, saboda ai saurare kake suna ta faɗa, a wacce baka ji abin da ta yi ba, a kai baka da labari. To ai kaga kai ba kai ke faɗa ba, shi ke faɗa. To kai ɗin ma ka yi tarayya kuma kana tabbatar da shi, kamar kana justifying ɗin abubuwan da yake faɗa ne indirectly. It was the unfortunate. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Allah ya ba mu ikon tabbantuwa. Fa yajibu ala man sami'a insana, dan haka yana wajaba duk wanda ya ji wani mutum yabtadi'u bi ghibatin, wanda ya fara yin gulma, wanda ya ɗauko hiran muharrama, hiran gulman ta haramun, an yunhahu, da ya hane shi, ce kai, kuffan laka, wallahi ka rufe bakinka, dan na ga take-take da kai yanzu zaka auka cikin mutane ne, yanzu zaka kai mu jahannama ka baro, kuma ka san can fa ummuhu hawiya ne. Ana nan sai malam yake cewa in lam yakhaf dararan zahira, amma fa idan bai ji tsoron ainihin wato wani cutarwa na zahiri ba, wato wani cuta wanda za a iya cutar da shi ba na yayin da yake inkarin cewa su daina. Ka san wasu saboda maybe they are powerful financially ko maybe politically they are powerful, ko kuma irin dai rayuwance ma sun fi ka, suna da status da za su walakanta ka in kai tackling ɗin magana sun kai tackling ɗin hiransu. To what to do is step out. Ka tashi ka ƙara ka bar su. Bai shi aka cewa Allah ya suka ce ka tuna ɗakin ka ka ba ainihin wato abu kaza. Ka ɗan yi kwana ko? Kai dai ka dai samu dai ka balle saboda irtikabul akhaffu dararaini. Da ka tsaya kana gulma wani, gwanda ka ɗan yi wannan ƴar kwanan ka je ka tashi ka koma, kai dai ka bar wannan majalisin kada su shafa maka ainihin wato bala'i. Fa in khafahu wajaba alaihi al-inkaru bi qalbi. Idan suka tsorata shi, suka ba shi tsoro, wajaba alaihi al-inkar, ya kyamaci haka, ya ƙi haka a zuciyar shi, wajibi ne a kansa, shine ya ce bi qalbi, ai da zuciyarsa. Wa mufaraqatu zalika al-majlis, kuma ya rabu da wannan majalisin, wannan venture ɗin da ake venturing Akan hira akan mutane, ana tattaunawa akan issues ɗin mutane. A wani ai ogan shi ya kore shi a shago. A ba ga kwanakin nan ba duk shadda yake ɗinkawa ba? Ku ba ku lura ba? Sabon ɗinki yake yi kuwa, duk zai zo kuwa duk juma'a sai ya yi sabon ɗinki. Ai shi yasa mai gidan ya sallame shi. So kaga nan wallahi al'azimi gulma ne. Eh, of course, duk week yana yin sabon ɗinki, ya sanya sabon ƙube, kuma ya iya a shago. Duka mai gidan ya duka duka, amma kuma gulma kake yi, kuma kana da zunubi, kana da kamishi. Muna ina? Amma malam sai ce in tamakkana min mufaraqati, amma in yayi, if possible, zai iya barin wannan majalisin, zai iya shekawa ya balle ya bar wannan bigiran. Fa in qadira ala al-inkar, idan ya samu iko akan wannan inkarin, bilisani, da harshensa, ya zama ya ce ya ku ku daina wannan abin da ke ku sani fa cin naman mutum ne, gulma kuke yi, tsegumi ne, wallahi ku kiyaye, ku kiyaye Allah, fushin Allah na iya sauka akan ku, sai ka wuce ka ba su. To wato kana da iko kenan kai inkarin da me harshenka. Aw ala al-qata'i ghiba bi kalamin akhar lazimahu zalik, ko kuma zai iya yiwuwa ya kawo wani zance wanda zai yanke wannan gulman da suke yi, to hakan ya zama dole a gare shi ne, lazimahu zalik. Ana zaune kawai a kaga ana hiran wani da wacce, abin da suke aikatawa a ɓoye da irin abubuwan da ke ji game da su, sai ka ce ah, ashe wannan unguwan sabon titi ne aka ɗauko kwanan nan, dan saboda ko da na ɓalle da gudu sai ga yana na ga an tattara abin nan. Kaga za su ce ah, yaushe kuma aka fara wannan project ɗin? Sai ka ɗauka ka kawar da hankalinsu daga wannan hiran da suke yi na tsegumi, na gulma, na cin naman mutane, ka dawo da su akan project ɗin ainihin wato wani development da kuka samu a unguwa ko kuma a wani yanki naku, ko kuma ka ɗauko musu wata hira can ta wata alƙalla ta kasuwanci wadda ake samun kuɗi. Wato da hikima dai ka yi ƙoƙari ka yi convincing ɗinsu, ka fitar da su daga wannan hiran zuwa mai hiran ƙwarai. To ka ce a kai, yau kasuwa fa gaskiya alhamdulillah, ban yi tunanin kaya kaza akwai kaza ba a cikinsa ba, akwai riba ba. Ana ina? Sai malam ce fa in lam yaf'al, idan bai aikata, faqad asa, to ya saba ma Allah. In dai bai aikata to ya saba ma Allah. Fa in qala bi lisani, idan ya faɗa da harshen sa, uskut, kai shiru, wa huwa yashtahi bi qalbi, wa huwa yashtahi bi qalbi, a yayin da ya ce masu uskut, kai ku kame bakin ku, kai shiru, ku daina wannan maganan wani, ba naku ba ne ba, ina ruwanka ko ina ruwanki da abin da take aikatawa. Amma yashtari bi zalika bi qalbi, a zuciyar shi amma yana jin daɗi. Wato suna maganan wata ko maganan wani, yana cewa uskut, ku yi shiru fa, amma a zuciyar shi yashtari bi qalbi, yana jin daɗi a rayuwarsa cewa kai, a ci gaba, amma ina dai faɗa ne dai kawai. Ya zama mai munafiki, zai tashi da tutar yaudara. Allah kare mu. Istimrarahu, wato ci gaba, yana fatan ina ma a ci gaba da wannan zancen a zuciyar shi, amma a zahiri yana nuna masa a'a fa kai, ni dai ba ruwana, ni dai ba ruwana. Ana ta ingizo magana, ana ta ingizo magana, cewa ba ruwana, amma a zuciyar shi yana jin daɗin abu. Wannan haramun ne. Faƙala Abu Hamid al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali yana cewa fa in qala bi lisani, idan ya faɗa da harshensa, uskut, kai shiru, wa huwa yashtahi bi qalbi, amma a zuciyar shi yana jin daɗin hiran, istimrarahu, to fa qala Abu Hamid al-Ghazali, na kuma bako, zalika nifaqun la yakhruju an al-ism. Imam al-Ghazali ya ce wannan munafurci ne, ba zai fita da shi daga zunubin ba. Wala budda min karahati bi qalbi, babu makawa sai ya kyamaci hakan da zuciyarsa. Wa matattara ila maq'ad fi zalika al-majlis, duk sanda ya buƙaci ya tashi ga wannan bigiran wannan majalisin, alladhi fihi al-ghiba, wadda ake tattaunawa game da aibubukan wani, ake tattaunawa game da abin da wani ya aikata ko ma mai na gulma, wa ajiza an al-inkar, amma ya kasa daga inkarin da aka buƙaci yayi, wa ankara, ya ma yi inkarin, falan yuqbal minhu, ba a karɓa daga gare shi ba. Baya accepting, baya advising, ya jawo hankalinsu, sun kasa ganewa, sun kasa fahimta, sun kasa accepting. Me zai faru?
Malam ce wala yumkinu mufaraqatu bi tariqin, amma kuma ya himmanta ya bar wannan bikirin bai yiwu ba, ko ta wani hanya ya bi dan ya rabu da wannan bikirin bai yiwu ba, kila cikin mota ne ake ko kuma jirgin sama, ka ba za ka wado ba ko zai yi kana cikin jirgin sama da ana maganar wani ka wado? Ai ina ganin ba za ka ba aka baka lau, ko in kana cikin jirgin sama ana magana wani za ka iya wadowa? Ai ba zai yi ba. To shine nan hurima alaihi istima' sai a haramta mashi saurara, sai ya sa earpiece ya danna wa'azi kawai. Wal isra'u lil ghiba, ya kawar da kai daga barin ainihin wato me ya kawar da kuma kawar da karkata zuwa ga gulman da haramun ne, shine wal isra'u da karkatuwa lil ghiba zuwa ga wannan gulman da haramun ne. Kun fahimta? Wato hurima alaihi istima' da sauraron wal isra'u lil ghiba da karkata zuwa ga wannan gulman da haramun ne gare shine abin da ake nufi na hurima alaihi istima' wal isra' lil ghibati. Bal tariquhu an yazkura Allah ta'ala bi lisani wa qalbi. Abin da ake so shine ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala da harshen sa da kuma zuciyar shi, aw bi qalbihi duka dai, aw yafku fi amrin akhar, ko kuma ya dinga tunani cikin wani al'amari can daban da ya shtagila bihi an istima'iha, wadda za ta sa ya shagalu daga barin ainihin watan sauraron wannan gulman. Wala yadurru ba'da zalika sama'a min ghairi istima'i wa isga'i fi hadhihi al-hala al-mazkura. Wala yadurru ba'da zalika sama', wato bayan haka duk idan yayi waɗannan abubuwan da ake buƙata yi sai ya ɗan ji, ba kuma shi yake neman sauraron abin da suke faɗa ba, da kuma karkata zuwa ga wannan ainihin wato yanayin wadda aka ambata ba, to malam ya ce ba za ta cutar da shi. Misali kayi duk kayi applying ɗin ainihin wato method ɗinka da zai sa ba za ka ji ainihin wato maganganun da suke tattaunawa ba, ka basar kayi duk yadda a zuciya kayi ainihin watan yanayinka ka nuna duka ne, amma sai ka ji wasu kalmomi suna ɗan tattashi da kake ji ɗan ɗaya, to wannan ba zai cutar da kai ba. Amma ya zama zuciyarka kana kyama abu. Kun fahimta? Yawwa, shine sharadin. Kada ya zama kana saurari a zuciyanka kana jin daɗi. Abu Hamid Ghazali yake cewa fa zaka nifaqun, wannan munafunci ne, la yakhruju anil ism, ba zai fitar da shi daga ainihin wato zunubin ba. Da haka ku gane. Malam yake cewa fa in tamakkana ba'da zalika min al-mufaraqa wa hum mustamiruna fil ghiba wa nahwa wajaba alayhi al-mufaraqa. Idan yayi bayan haka yayi kuma ya iya ballewa daga wannan majalisin wannan bigiran, alhali su mustamiruna fil ghiba sun ci gaba da tattaunawa akan gulman, sun dai sa gaba sun ɗauko wannan akalan wa nahwiha da makamanta, wa ajaba alaihi al-mufaraqa, rabuwa da wannan bigiran ya zama mai wajibi dole. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin mu, suke kutsawa suke discuss, yasa zaka wani waje wallahi wani majalisin zaka ɗauka kaman gabaki ɗaya tsawa za a yi ta rushe. Wani kaga na farko jahili, amma bai yadda shi jahili ba ne ba. To a wannan lokacin in ya ɗauko zance to babu abin da zai kare, zai kare ne akan kwamitin fatawa. Ya halatta ya haramta. Ana nan kuma ya kutsa akan umurul ghaibiyat. Wallahi ma haka zaka dinga yana itlaqin harshen sa, kai ka ɗauka wallahi shine dan watan malamai. To kaga wannan bigiran su ake siffantawa nan, duk suna ciki, duk ta yi tanawulin su. Fa'a'id anhum, umarnin alƙur'ani shine ka kawar da kai daga barinsu, kama a ce a'rada fulan an makani kaza, wane ya bijire daga barin wannan bigiran. Hatta ya khudu fi hadisin ghairi, har sai sun kutsa cikin wani zancen, wani labarin, wani hiran wadda ba wannan hirar da suka ɗauko na gangancin tattaunawa cikin abubuwan addini ba a bisa rashin ilimi da ainihin wato basira ba. Ku fahimta? Malam sai ya ce wa in ma yansiyannaka shaytan, ko da ko shaytan ya mantar da kai, fala taq'ud, kada ka yadda, kada ka kuskura ka zauna ba'da zikra, Bayan ka tuna, bayan ambato, ma'al qawmi zalimin, tare da mutanen da suka kasance azzalumai ne, tare da jama'an da suka kasance azzalumai ne, sun zalunci kawunansu. Kun diji ayan Alkur'ani ke cikin suratul An'am, aya na 68. Wa ruwina an Ibrahim ibn Adham, an ruwina an Ibrahim ibn Adham, an rawaito mana daga Ibrahim ibn Adham annahu du'iya ila walima, an gayyace shi zuwa wata walima. Fa hadara, sai ya halarce ta. Fa zakara rajulan, sai aka ambaci wani mutum, lam ya'tihim, wanda bai zo cikin su ba. Suka dinga fira akan wani mutum. Kun fahimta? Waliman ne nan kama a ce sai a gayyace walima, sai a fahimci wa wani bai zo ba, da bai zo ba sai a dinga tattauna akan aibobin shi, sai a dinga tattauna akan aibobin shi. Kun fahimta? To irin wannan hakan ya faru. Faƙalu, sai suka ce, innahu saqilun, kai wani ai wani saqilun ne ai, wani ai bai da lafiya, wani ai yana da girman kai, shi yasa bai zo ba. Faƙala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, ana fa'altu haza bi nafsi haythu hadartu mawdi'an yughtabu fihi an-nasu. Faƙala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, ana fa'altu haza, ni aikata haka, bi nafsi, da kaina, haisu hadartu, duk sanda na halarci, mawdi'an, wani bigire, yutabu fihi nasu, wanda ake ambaton wani mutum a cikinsa. Fa kharaja, sai ya fita, walam ya'kul thalasa ayyam, har tsawon kwanaki 3 bai ci abinci ba. Wa mimma an shaɗu fi haza, saboda gulman da suka yi koma ne, amma ya kasa zama. Kuma da ya kasa zama, da ya koma gida tsawon kwanaki 3 Ibrahim ibn Adham ya yi wanda ke cewa bai ci abinci ba. Yana tunanin guban da ya shaƙa da guban da ya ci. Sai kuma ana yi ma har da kaɗa ganga ke yi. To kai ka san sai za a yi ta istighfari. Wallahi shi ne mai. To ni ka san abu, kun san abin da ke tayar da hankali shi ne, abin da ke tayar da hankali shi ne, the most unfortunate is that zaka sami mu da yawaita irin waɗannan abubuwan ba, amma kuma muna da ƙarancin ibada. To da ma a ce kana ka gaba gaɗi da ainihin wato yawan bauta ma Allah da ikhlasi, to sai ka ɗan yi tunanin cewa, okay, to ai za ka ɗan irin ɗan covering ɗin kanka da waɗannan ibadan da waɗannan maganganun da ke na mutane da sauransu. To sai ga muna da ƙarancin ibada, sannan kuma muna da ƙarancin kushe aikin wasu. Shi ne issue ɗin da muke fama da shi. It was unfortunate. Allah ya samu dace. Malam yake cewa na daga cikin waƙen da suka yi game da wannan, wasam'aka sun an sama'i qabihin ka saunin lisani an nutq bihi. Wasam'uka, kaga sam'uka, jinka, sun ay sun sam'aka kenan in zaka mai shi maf'ulun bihi, ainihin wato muqaddam li sun. Kun fahimta? Yawwa. Wasam'aka, kaga jinka, sun ka kiyaye shi, an sama'i qabih, daga jin dukkan wani abu da ke cewa na mai muni ne, mai ɗauke da aibi ne, ka saunin lisani ala nutq bihi, kamar yadda zaka kiyaye harshe game da furuci dangane da abin da ke da muni. Wato jin kama gada ka yadda ya ji ainihin wato mai abu mai muni, kamar yadda Ibrahim ibn Adham, kaga ba shi ya ɗauko maganar ba, ji yayi, amma haka sai da ta haifar mai da damuwa na tsawon kwanaki. To haka zalika harshen ka, kamar yadda dai za ka kiyaye harshen ka daga barin furuci da waɗannan miyagun kalaman da sauransu, haka zalika jin kama ka kiyaye shi, in ji Ibrahim ibn Adham. Wannan waƙen ba nashi ba ne. Fa innaka inda sama'il qabih, domin kai a yayin da duk kake sauraron ainihin wato miyagun kalamai, maganganun da ake yi akan wani, hiran da ake yi akan wani, gulma, tsegumi, annamimanci, gutsuru-tsoma, duka dai, to sharikul liqalihi fantabih, to kai fa ma'abocin tarayya ne da ma'abocin wannan wanda yake bayanan, wanda yake firan, wanda yake ɗauko maganganun, wanda yake gulman, duk kun yi tarayya da shi cikin ainihin wato zunubi. Liqa'ili shine ga mafaɗan wannan magana, fantabih, da ka faɗaku. Al-Imam an-Nawawi ya kawo wannan magana cikin al-Azkar ɗinsa. Malam yake cewa, halil ghibatu rihun muntanatu, shin Ainihin wato gulma tana da ainihin wato wari mai muni? Ma'ana maganganun da muke yi dangane da wasu da maganganun da wasu suke yi dangane da mu, idan har muka ɗauke su, shin a sikelin shari'a waɗannan maganganun abin nan irin a ce irin suna in za a suranta su, ya ƙanshin su yake, ya suke, ya sigar su yake, shin suna da wani wari mai muni? Shine malam yake tambaya, halil ghibatu rihun muntanitun, shin ainihin wato gulma tana da wani wari, wani ƙamshi mai wari? Malam ke cewa na'am, eh, lil ghibati, kaga ainihin watan gulma, rihun muntanitun, tana da ainihin wato wani kamshi mai tarin wari. An Jabir ibn Abdullahi, hujjan wannan magana shine an karbo daga Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, qala, ya ce hajat rihun, wata iska ta tashi, muntinatun, mai wadda yake kamar na dungu. Kun fahimta? Ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ce inna nasan, lallai mutane, minal munafiqina, daga cikin munafikai, irtabu unasan minal muslimin, sun auka a cikin mutuncin wasu musulmai kuwa. Kun fahimta? Suna gulman, suna tsegumin su. Fa bu'isat hadhihi rih, dan haka sai aka aiko da wannan iskan da kuke ji da kuke shaƙa mai wari mai tarin muni, lizalika, saboda gulman da munafikai suka yi dangane da musulmai in those days. To kun san me yake faruwa? Za ku ji me yasa a wannan zamanin namu ba ma jin ainihin wato warin gulman da ake yi ma kasrata wa intishariha fi nas, tare da watsuwanta da bayyanuwanta. Me ya dalilin da yasa ba ma jin warin gulma da ake yi? Me yasa dalilin da yasa mu idan muka yi gulman wasu ba ma jin wari? In yau za a waye gari mun kai mu 50 nan mu taru a wani bigire muna gulman wasu, iyazan billahi, ina mai tabbatar muku ba za mu ji warin komai ba. Za ku ji dalili. Ƙila li ba'd al-hukama, an faɗa ma wasu malamai masu hikima, mal hikmat fi anna riha, me hikiman cewa lallai ar-rih, wari na al-ghiba, na ainihin watan gulma, wa natniha, da kuma ainihin watan warin munin warinta, kanat tatabayyana ala ahli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam warin gulma tana tashi sosai a zamanin shi, amma wala ta tabayyana fi yawmin hadha. Amma me yasa yau zamanin ga namu ba ma jin warin gulma? A gaya mana sirrin haka. Wahaku, sai suka yi responding suka ce, qala li anna al-ghiba, domin lallai kun ga gulma, kad kasrat fi yawmina haza, a wannan zamanin namu ta cika, ta yi yawa. Famtala'at al-unuf, kaga ainihin wato hancina ta cika, minha, daga wannan warin gulman. Falan ta tabayyana ra'iha, da haka warin ba zai tasiri da zai samu jita ba, saboda hancin ya shaƙa ya shaƙa, kusan ba za mu iya fayyace wanga warin gulma ne ba da normal wari ba. Saboda zamaninmu, kai ka sani akwai wurin da kai ka sani, wallahi ni da kai duk mun sani akwai hanyar da baka iya gittawa. Dan ka san wallahi ka gitta kashin ka ya bushe. Billahi kai ka san kashin ka ya bushe. Saboda duk tsaruwa za ka yi, ka san cewa kawai gabaki ɗaya ba za ka sha ba. In kai gaisuwa na musulunci a ce ka gani ko waye shi sa addini. Ayo shi sa addini. Ka duba dan Allah wanda shekaran jiya muke nan da shi bai ma wani ƙoƙari ba lokacin da ke yaro ba. To aka tsallake nan, mun ji ka yi gaisuwa ka wuce, sai ce to Allah sa dai dan Allah kai ka ga shiga wani case kuma. No matter how they must against you, they must make a comment in which wannan comment is a defamation of character to you. Ba za su ƙyale. But wallahi salafiyun su kan wallahi za su iya muna, za su muna producing ainihin wato solution to wannan matsalolin da muke ciki wanda ya addabi ɓangaren social aspect of life ɗinmu, kuma they can reproduce such solution.
This problem. To, ana nan kuma sai yake cewa wa yakunu hadha misal, wa yakunu hadha misalun rajul, misalu rajulin dakhala dar. Idan za ka karanta nan sai ka ce wa yakunu hadha misalu rajulin. Kun fahimta? Ya zama kamar idafin rajulin ga misalin. Wannan zai zama misalin wani mutum dakhala darar dabbagin, kamar wani mutum ne, kai ne ka je ainihin wata unguwa ko kuma wani yanki na addabbagu, su ne masu jima. Kun fahimta? Kun fahimta? Ka je yankin da ake jima, ka je inda ka sana jima, irin industry ɗin da suke wannan abu. Kana zuwa me zai faru? In ji malam ce la yaqdiru ala al-qarari fiha min shiddatil ra'iha. Idan ya je a gun, shi ba zai iya tabbatuwa ba ya zauna ya ci gaba da irin mu'amala da su, because odor ɗin wajen is very bad. Ba zai iya shaƙan wajen ba, ba zai iya shaƙan ƙanshin wajen ba, warin irin saboda wajen yanayin ba zai dace da shi ba. Amma su ba masu yin jiman, tsaya ku ji in ji malam. Wa ahli tilka dari, amma waɗannan mutanen su da yankin su ne, wajen su kowane lokaci, sana'ar su ne, aikin su ne jima da makamantansu. Ya kuluna fiha ta'am, kai ba ma zama ba, su abinci ma in suka kira mai dan wake, kawo nan za mu ci. So what? Aikin su ne, sun saba ji, warin suna cikin shi kowane lokaci. Wa yashrabuna sharab, yashrabuna sharab, a cikin suke shan abin sha. In ka kai musu ruwa a ciki za su yi welcome ɗinka su sha, amma kai da kai musu sai dai ka ja gehe. Ka duba masan gidanka, in ka sa aka tono maka shi. Wallahi wasu ma'aikatan idan ka ɗauko musu fiye wata a nan za su, in ka miƙo musu fiye wata a nan za ka san mata sun sha, kuma su yadda da leda fiye watan cikin masan da suke a wannan tona. Kai da kawo musu, wallahi ko nan za a baka ce ka sha shi ba za ka yi ba. Why? Because it's not your profession. Why? Because irin you are not familiar to such. Baka da alaka da wannan bigiran kowane lokaci. Amma su they are familiar to wannan aikin, aikin su ne kowane lokaci suna ciki. Sai ka ga ko a jikinsu, a abinci, kazan ma ku kawo ta ci ta. Ya kanta nan. Muna ina? Malam sai yake cewa wala tatabayyan lahum ra'iha, su kowa ma ba zai bayyana gare su ko oho, li annahu qad imtala'at unufuhum minha, domin hancin nasu, hancinan nasu sun saba shaƙa, ya cika masa hancin. Wato kamar malam yana suranta mana gulman da muke yi a wannan zamanin, saboda yawan gulman nan yankin ana yi, can ana yi, nan unguwa ana yi, can unguwa ana yi, su wani suka yi, su wacce suna yi, duka ko ina ana yi, gulma ya yi yawa. Ya zama irin wanda abin da yake cewa irin ruwan dare. Ya zama order of the day. In ji Turawa, in suka ji an ce maka order of the day, meaning abu ne wanda yake cewa is familiar, is obvious. An sani kowane lokaci ana yi. Kusan ma ba a inkari. Mutane masu daraja sai ga wasu ma suna yi. Allah ji kan Albani Zaria. Ya ce a itikafi sai ga wani yana gulma. Shi yasa suka sa doka suka ce hatta ma irin hirar wani makaranta ma ba za su kawo musu ba. Domin sai ka kawo ka ce, a na je ziyara makaranta an haddace Qur'ani ɗaliban kaf. Kuma wallahi malam suna da tarbiyya, amma malamin nasu duk gemun ya aske. Kaga wannan kalmar da kawo, wai ka gama yaban shi ne amma kai ka zo kuma ka soke shi. Da haka sai suka ce a dakata ma ba sa buƙata. Wasu ai malamin bai da mata, kuma 'yan mata na gaban shi kowane lokaci. Da wasu yadda za a yi. Allah ya sauka. So, muna ina? Malam sai ya ci gaba da cewa dai, kazalika amrul ghibati fi yawmina haza. To, wannan kazalik haka al'amari yake. Amrul ghibati, wato lamarin sha'anin gulma, fi yawmina haza, cikin wannan zamanin da muke ciki, haka ya zama ruwan dare, order of the day. Ƙwarai da gaske. Ruwiya an Hasan al-Basri, an rawaito daga Hasan al-Basri, radiyallahu anhu. Allah ya yarda da shi. Anna rajulan, cewa lallai wani mutum, kana ya ce, inna fulanan, lallai wani mutum, qad igtaba, wani ya yi gulman ka, baka nan magana ka kawai Kai ba ka san me kake yi ba ne ba, wani za ka je kusa da shi yana ta magana kana zuwa ka. Sai me? Fabu isa ilayhi tabaqan min ar-ratibi fa ba'atha, za ka karanta shi saboda shi da kanshi ne ya aikata abu. Fa ba'atha ilayhi tabaqan min ar-ratibi, sai ya shirya mai wani romo haka da 'ya'yan fruit haka a plate ya kai masa. Wa qala, sai ya ce, bagalagani, labari ya ishe ni, annaka ahdaita ilayya hasanatik. Na ji labari ko ka mana kyauta ayyukanka na lada. Wallahi ina zaune na ji wannan, na ji labarin na Allah shi saka maka da alkhairi. Malam, kaga salafiyun yadda suke muƙawamantan ainihin wato sharri, magabata kenan. Kaga yadda suke tunkaran ɗan ainihin wato diseases of the tongue, yayin da suka ji wani ya hauka a kansu, wani ya yi destroying ɗinsu, wani ya yi condemning ɗinsu, sai su ce, "Ok, mun san yadda za mu yi mu'amala da wani, in wallahi wallahi mun san yadda za mu yi mashi." Sai ga sun shirya mashi ayyukan alkhairi, kyauta, sai su aika, sai mu ce mun ji ka mana kyauta, ayyukan ka na lada ne, kai kuma wanda is a gift, saboda man sana alaikum al-ma'ruf fa kafi'u ala sunnati al-jaza'u min jinsil amal. Sai ya ce me? Faratu an ukafi'a alaiha, don haka sai na so in saka maka a bisa abin da kai, na ji kayan gulma na, ka ci nama na, ka auka a mutunci na, amma wallahi ladan da kinka ne ka kwasa ka bani tabbas. Nan ba a buƙatar ba yana da kyawun niyya ko ban da shi. Ai nan ba magana ikhlasi ko a to ta yaya za ka yi ikhlasi wannan gulma ka za ka yi ikhlasi ne ka samu? A'a, don kawai magana ne kawai a ɗauka lada a baka. Da haka fa azurni, kamar uzuri dan Allah, dan abin da wato abin da ma na aika maka, kada ka ga roman ta yi kaɗan ko kazan ba ta da yawa, kai haƙuri da ita dan Allah haka. Sai ka auna. Fa inni la aqdiru an ukafi'aka biha, domin ni ban da ikon, ban zan iya ba, wallahi I can't. Yadda na ji ka an ce ka yi ka mani, ba zan iya saka maka ba, dole sai dai mu haƙura da wannan kawai. In ma kai ƙila gona ne, sai ka ɗauko shi ka sa shi cikin wani babban ma'aikata.
Ka aika shi da mota gaba.
Ƙwarai kuwa, yanzu kana gona, ka ji wani an ce kowane lokaci mutuncin kai ke ci, kuma kai ka san kai adali ne, sai ka ɗauke shi, sai ka jefa shi cikin wani ƙaton ma'aikata ya dinga juya ta, kwana 2 ya yi tuƙi ya bar wajen. Ba shi kenan ba. Alat tamami, ba zan iya ma da 100% shine alat tamami, ka fasa shi 100%. Ya kamata tsaya. To, karatu yayi karatu, mun kai kuma daidai ainihin wato ƙarshen lokacinmu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kyautatawa da gyarawa.